Lauyan gana ta soki
Tauraron Gwandu ya ce na yi waƙa, ya ban buhun kuɗi mai nauyi.
Yaran zama na baya ga wani.
Ya ce na je ku an kare ga su lauya, mai san su mai da 'yan Kebbi bayi.
Lauyan gana ta soki.
Sunana Abakar Ardo, ɗan Galadiman Ardon Gwandu, kuma jigo cikin siyasar jihar Kebbi. Kuma wannan siyasa a taƙaice na fara ta tun 2000, 2009, 1999, sorry, lokacin da aka fara jam'iyyar APP da PDP. So da aka zo aka koma, ina dai cikin mabiya. So da aka koma ANPP, sai na koma Nasarawatu. Da aka yi zaɓe, sai aka zaɓe ni a matsayin ma'aji 2007. Siyasar nan da aka yi ta 2007 ta ƙarƙashin Faruku Bello Bunza, ni ne ma'aji na Nasarawatu. Cikin haka nan, bisa ga irin ƙoƙarin da nake da shi da hazaƙa nan ga uwar jam'iyya, duk abin da za a yi, duk za a yi sautin kwamiti, sai an sa ni ciki. Lokacin da Buhari ya zo ma, ni na shirya podium da Buhari ya hau nan stadium 2007. Lokacin da Faruku Bello Bunza ya takara, ni na shirya wannan abun nan ɗin nan, bisa ga irin zamantakewa ta da shi da Suleiman Muhammad Argungu mai gidana, wanda yake cewa ba zan manta irin taimakon da ya mini ba da mutunta ni da yake yi a koyaushe. Tun lokacin nan yake muke da mutunci da shi da alaƙa ta soyayya da siyasa. So bayan an yi wannan an ƙare, muka dawo jam'iyyar CPC. Ni ne tun daga ANPP, bayan an ƙare za a yi zaɓe, aka zaɓe ni mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar ANPP na jiha. Aka zo CPC, muka yi aka forming CPC, muka koma CPC gaba ɗaya, kowannen mu ya je da mukaminsa, Dan Maliki na ciyaman namu. Daga nan muna nan muna tafiya har aka zo Kabiru Tanimu ya shigo, Tafi da ya shigo, Shatimu suka shigo da su Aleru. Aka zo aka yi ci gaba da tafiya abun nan. Bayan an ƙara duk abin da ake, an yi zaɓe, Allah bai bamu nasara ba, suka sake komawa jam'iyyar PDP. So aka zo aka samu cikin caretakers na jam'iyya can, tun da lokacin an yi zaɓe ba ma ciki. To tun da masu riƙe da mukamin sun fita, sai aka sake naɗo shugabanni na riƙon ƙwarya, aka samu mu ciki. So daga nan muna nan muna ta tafiya har Allah ya kawo mu aka yi zaɓe kai lokacin Sa'idu, muka samu cin nasarar kansiloli guda huɗu. Wannan nasarar da Allah ya sa muka samu, shi yasa mutane suka gane cewa CPC jihar Kebbi ashe ba waɗannan da suka fita ba ne CPC, CPC na nan ashe bata mutu ba. So akan da aka zo batun merger ya zo, shi yasa muke da ƙarfi cikin wannan merger ɗin da aka zo aka yi. Aka zo ana tafiya ana tafiya, shi Abubakar Malami do mutane na cewa mai gidan Ardo. So amma shi tsakanin da Allah ya san alaƙa ta da shi tun ANPP 2007 da ya fito takarar ɗan majalisar tarayya ta Birnin Kebbi Kalgo Bunza. Ina ma'aji na Nasarawatu. Aminu Babu Ahmed Aminu Kwali yana ciyaman na Marafa. Sani Udulu yana ma'aji na yana sakatare na Birnin Kebbi Local Government. Boyi Zauro yana ma'aji. Abdullahi Mai Gishiri shi a ciyaman ɗinmu, Nasiru Ɗan Hajiya yana youth leader. Mu a tare da Abubakar Malami, mu ke zuwa muna sa poster da kanmu da girmanmu da mutuncinmu. Gidan Arɗon Gwandu da ke shiyar Gosulo, nan muke zama muna meeting. Na ba da gidan nan, su mai ilo ciyaman na wani Nasarawa sun sani, nan muke zuwa na ba da gidan nan, ana alaƙa ta promoting ɗin tafiya Abubakar Malami. Bayan an zo an yi abun nan an ƙare, Allah bai ba mu nasara ba. Malami yana cikin lauyoyin Faruku Bello Bunza, nan gidan Faruku yake kwana. Da ni da Aminu Kwari nan muke zuwa mu isko shi, mu zauna mu yi hira, in za a je kotu ko mu je mu fito tare mu je kotu tare da shi. Tun sannan alaƙar mu take. Aka zo ana ta tafiya ana tafiya har aka kai ƙarshe Malami ya zo ya shigo cikin jam'iyyar CPC. Mutanen da duk muke tare da Malami, kowa ya ga cewa shi bai gamsu da tafiyar Malami ba saboda babu taimako. Na ce to ni kuma ba na damuwa da abun mutum, in ina son ka ina son ka. Muka ci gaba da tafiya da Malami haka nan. Da aka zo aka yi maja, a kamin maja bayan su Aliyu sun fita cikin jam'iyya, ba mu da wurin zama. Na kira shi na ce mashi to kaji kaji, sai ce min to yana nan ya shigo, in zo in ɗauke shi mu je in nuna mai wurin da nake son mu yi ofis. Muka zo nan bayan tasha waje kusa da Malami Sabo, akwai wani gidan mota na nan, na mance sunan gidan mota. Muka je na nuna mashi, ya ce min okay to mu zo gidan shi Goslo inda matar shi ɗaya ta tashi. Muka shiga muka duba, sai ce min to wanne ya fi? Na ce to wannan ya fi. Sai ce to mu je in baka makullai. In muka je gidan shi ya hannanta min duka makullai ya gidan nan. Babu ɗan uwan shi, babu wani daga cikin Goslo, babu aboki sai ni. Ya sani ko mutanen anguwarsu sun sani, mutanen Birnin Kebbi sun sani, mutanen jiha sun sani. ‘Yan uwan shi ma akwai wanda in ya zo nan yake aje motansa, ƙanin shi ne. Ina cikin gidan nan zai zo ya buɗe ƙofa ya shigo ya zagaya ya gani. Me yake nufi? Allah ya sani sai shi. Bai ce min komai ba, ni ko dubinsa ba na yi. Akwai sanda ma ya ce mini mu muna cutuwar ɗan uwansu, mun sa shi siyasa, siyasar da ba ta da amfani, yana kashe zarafin shi. Ya ce ba haka ba ne, ya ce a dan kuna 'yan siyasa ne, sai na kama dariya na ƙyale shi. So wannan shine alaƙa ta da Abubakar Malami, kuma ya sani ni ba yaronsa ba ne.
An ga a shafin sai ya rubuta cewa waɗanda aka san shi da shi sun yi mai butulci, kuma daga ciki akwai kamar sunanka a ciki ko wata mai kama da hakan. Ya aka yi wannan kalmar ta butulci ta shigo, ga kuma yadda ka ba da tarihin ya nuna kamar ba haka abu yake ba.
So ni ban san me yake nufi da shi, ya kamata ya fassara akan abin da yake nufi da yake abin da ake ce ma butulci. Allah ya sani, ya sani na sani. Ya zauna minista shekara 8. In ya yi mini hanya ɗaya da na taɓa samun naira miliyan 2 ya faɗe ta. Zan faɗe ta yanzu. Ya ce mini wane zan taimake ka. Ba ko wasu kuɗin kirki ba. Ya ce zan baka miliyan 5. Na ce masa na gode. Ka tura account, na tura account. Kwana biyu ban ji shi ba, na sake kiransa, ya ce mini wane zan tura, ban manta ba. Ran nan na kira sai ce min in zo ofis in same shi. Na zo ofis na same shi, sai ce mini wane abin da za a yi, ka je ka kawo company profile, zan sa a baka aiki Ministry of Justice, amma ba za ka wuce samun 2 miliyan naira ba. Na ce fine, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Abokina Sarkin Bargo yana nan, Mustapha Usman Adamu Kawoji. Kamfani gare shi babba, don yana ayyuka sosai, amma saboda jin nauyina da mutuncin da ke tsakana da shi, na san ko akan aikin miliyan 50 ba zai ba da profile ɗin shi ba. Ya ba da profile ɗin shi akan aikin da za a samu miliyan 2. Aminu Ambursa yana nan, yaron Malami ne, ya sani, don shi muka je aka kai profile ɗin nan tare da shi, kuma ya san ba a samu abun nan ɗin nan ba. Har ita aka yi har Malami ya sauka. Sannan zan yi tsaya nan, wannan kenan.
A gashi aka ga guguwar siyasa na kaɗawa, amma ba ka yi tafiya shi ba sai ka shiga tafiyar Ƙaura Abdullahi Gwandu. A me ya ja hankalinka ganin cewa ya kamata ka bi Ƙaura ba ka bi shi Cika ba?
To,
Da yake baka ba da tarihin ka da Ƙauran ba.
Abin da a alaka ta da Ƙaura, Ƙaura abokina ne, amini na, masoyi, wanda yake cewa bayan mai gidan nan da nake ciki, duniya ban da mutum guda ahadun wanda zan iya cewa ya taimake ni a rayuwa irin Ƙaura. Tun Ƙaura yana NUT, hawa ne na farko, tare muke yawo da shi. Mu anshi mashin mu hau tare da shi, mu je yawo mu tare da shi. Ƙaura, gidajen Ƙaura, wallahi a hannuna suke.
Waɗanda yake ya bayar haya, wallahi daga hannuna suke. In ni karɓi haya su, wani lokaci in kashe kuɗin, wallahi bai taɓa yi min magana ba. Ko in ce mai ga wani can na da buƙatar taimako, ya ce wani ɗauki kuɗin nan, ba wani, ba wani, ba wani. Ko gidan wani ya samu matsala, in ce mai kaji kaji, ce min ɗauki wani ka je ka kai shi gida guda. Wallahi bai taɓa ce min bai yi ba. Ni in ban bi Ƙaura ba, wallahi sai Allah ya tambaye ni. Malami da ni biya siyasance shekara 8, ina zuwa Abuja, Malami bai taɓa ce min wane ka ci abinci ba. Wallahi bai taɓa ba ce min tambayar ga, wallahi bai taɓa min ita ba. Ko ya ce min wane ka je a baka masauki, ko mu shigo jirgi da shi ya tunanin cewa ya aka yi ka shigo jirgin ga wani, wallahi bai taɓa tambaya na ba. Mu shigo jirgi tare da shi. Sannan ni na haɗa shi da Ƙaura. Ina zaune na yi tunani, na ga cewa tafiya ni gefe na akwai matsala, sannan shi kanshi Malami akwai matsala, saboda duk waɗanda ya taimaka babu waɗanda ka iya mai abun da Ƙaura zai mashi. Sai na kira shi, ga azumi ne, na kira shi muka gaisa da safe, na ce mai wane kaji kaji ga tunanin da ni a na ce mai ina so in zo mu yi magana kai. Sai ce mai Arɗo ka zo gida. Na ce to shi kenan. Na zo ya fito min daga shi sai jallabiya, ya buɗe ƙofa ya shiga ciki, aka ce mai ai ya ce in ka zo ka shiga. Na shiga, na zauna falo, babu kowa ciki. Ya fito daga shi sai jallabiya, ya zo muka zauna. Na ce mai abin da ya kawo ni, na yi wani tunani, so nake mu haɗa tafiyan mu da ta Ƙaura. Ya ce Arɗo ko an yi ba ta yi. Na ce mai zata. Ya ce Arɗo mun haye lokacin can farkon jam'iyyar nan, mun yi haɗakan nan da su Ahmed Sama ka sani, da Buhari Bello, da Nasiru Mai Naziya, da Sadiq Sule Sami. Duk wannan haɗakar ba ta yi ba, da su Dr. Yahaya, duk abin nan bai yi ba. Na ce ka yi haƙuri, wannan zai yi. Ya ce kana ganin? Na ce eh, kai dai addu'a Allah saka na shine mafi zama alkhairi. Kuma wallahi ban faɗa ma Ƙaura ba. Bayan na dawo ina wurin zaman mu, sai na ɗauki waya na kiri Ƙaura, wayar shi rufe. Sai na tambaya, na ce an ce ya fita, aka ce ya fita da shi da Cika, Commissioner of Finance. Sai na kire shi morning sa ce, na ce an ce kuna tare da Ƙaura ko? Ce na ce ba shi waya. Sai ya ba shi waya. Na ce mai kaji kaji ga tunanin da dai. Ya yi shiru, ina ji sanda ya ajiye zuciya. Ya ce min kana ganin in aka yi haka? Na ce in an yi haka nan abun nan zai yi, kuma ka yi haƙuri. Ya ce wallahi na yarda. Sai ni sa mai hikima, na ce mai Attorney General ya ce an taɓa yin aure gidanka ya taho, amma kai baka taɓa zuwa gida ne ba. Sai ce o gaskiya ne, bari an sha ruwa in zo in ɗauke ka. Aka zo an sha ruwa, ya ɗauke ni da mota. Daga ni sai Allah, shi ma na sayar da jallabiya. Muka to gidan Abubakar Malami. Bello Nasarawa yana nan, Malami Abdulkadir yana nan, duka suna nan da ransu. Ina nan, Ƙaura na nan, Abubakar Malami na nan. Bayan na yi magana, Ƙaura ya yi magana, ya ce to shi wallahi zai bi Abubakar Malami tsakani da Allah, zai bi shi kuma duk abin da yake. Abubakar Malami shi ma da ya zo magana ya kada baki ya ce to shi ma zai yi ma Ƙaura adalci, duk abin da in dai bai samu lalura ba wallahi sai dai Ƙaura ya same ta, kuma za su yi tafiya su tsakani da Allah. Kowa ya yi rantsuwa, aka zo aka sila abin ga aka ci gaba da tafiya.
Yadda ka ba da wannan tarihin, mutane da dama za su ji suna mamakin, shin ba ku ba minista shawara ba ne akan ya bi shi Ƙaura domin matsayi ne na gwamna ya je karo na biyu, ko kuwa a'a, shin kawai dai ku kun barta a siyasance a ita tafiya ne?
To, an fara don da yake ni ba na ɓoyo, wallahi wuƙa nake zage, duk abin da zan faɗa, duk abin da aka yi zan ce ga sanda aka yi shi kuma ga wanda ya yi shi. Ana cikin wannan tafiya ɗin, kamin zaɓe gwamna an yi setting committee, Kabiru Giant, Umaru Ɗanƙane, ni, Aminu Shamaki, Aliyu Ciyaman Hargem na Argungu, na fati na Argungu. Muka je muka yi zagaye, five man committee, muka zagayo, muka je muka abin nan ɗin mutane. So muna dawowa daga Zuru, sai na kira shi, ta ce mai ranka ɗe, wannan kwamitin da aka sa Mun je mun zagaya kuma gashi gashi gashi, muna so mu zo mu same ka, mu yi briefing naka ga irin progress ɗin da muka samu ga wannan zagayen da muka yi. Ya ce fine. Na ce yaushe za mu shigo? Ya ce duk sanda kuka shigo. Na ce mai in mun zo Laraba? Ya ce eh. Ce to na faɗa musu, muka je Abuja, muka je muka same shi. Muka je gidan matan shi ta biyu, lokaci yana da mata biyu. Muka same shi. Muna zuwa yana da office. Ya shiga sai muka shigo. Ya cire coat ɗin shi ya aje. Wallahi ba mu yi addu'a ba. Yana zama ki arɗo, na ce ranka da ku je ku zauna da ƙaura ku yi rubutu don kar ku taɓe. Sai na dubi Aminu Shamaki, sai dai dariya. Saboda ni nan ba zan sa kwabo na ba ga laluran ƙaura sai an yi rubutu da ni na san me nawa. Ni shi a saƙona. Bai ta tsaya mu yi waccan maganar da ta kawo mu ba, ya tare mu da wannan. Na ce a'a, na ce to kenan akwai damuwa. Ni muka dawo muka je kuma ƙaura na Azurfa. Azurfa yake saboda ya daima kama hotel ɗin da aka buɗe. Can yake zama. Muka je muka same shi, muka je ko da muka zo yana tare da Dallatu, muka zauna muka yi mai briefing ɗi ne, kaji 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 kaji. Suka kawo shawarar cewa shi ya je, na ce mashi ku bari mu je tare da shi. In muka faɗi saƙo ne sai mu ba su wuri saboda sanin halin mutum. Suka ce a'a, mun dai ida saƙo ya tafi. Suka je saboda hillanci na ƙaura bai faɗa mana abin da suka yi ba saboda a zauna lafiya. Aka yi shiru. So bayan an fara wannan tafiya ɗin, ƙaura an zo an yi gwamnati, bai damu ba duk abin da aka yi ba, ya yi kaman bai sani ba, kuma ya sani. Kafin wannan ya kira ni, mun je mun zauna da ni da shi, muka yi magana akan ya ce zai haɗa mu da Mele Kyari, Mele Kyari ya taimaki ƙaura ya samu abin da za a yi lalurar. Ya kira ni, yi ƙaura waya ta yana rufe, sake kira na ce gashi tare da Mele Kyari, in ce ƙaura ya taho. Muka te gida ne, ƙaura ya ga Mele Kyari suka shiga da shi da ƙaura da Mele Kyari suka yi magana. Aka ƙare duk abin da Mele Kyari ya yi yana can ga Abubakar Malami. Sai kawai bayan kwana 2 aka ɗauko mota, aka ce ɗan takarar gwamna an gwangwaje shi da sabuwar mota. Shin ɗan takara ko na kansila ne bai fi son ka bashi fosta ko ƙwara guda ta ba da ka bashi abin hawa? Me zai da abin hawa? Gwamna kyautar mota gwamna yake yi. To ashe ko ka taimaki mutum da abin da zai zama gwamnan nan ya taimaki mutane ya fi ka bashi abin da zai hau. Me zai da abin hawa? Ba abin hawa yake buƙata ba. Amma muka rufe idanunmu muka yi shiru. So tun daga nan matsala ta fara, yana ta ɓoyonta, amma dai yana fita faɗa ma wasu. Kuma ni dai duniya wanda na zauna da shi maƙetaci gidan siyasa jihar Kebbi babu irin Abubakar Malami wanda baya son kowa sai kansa. Ni duk magana ta yana yinta da hujja. Na san gidansu, ɗan gidan nake. Na auri ƙaunar shi da suke da uban shi da ubanta suke uwarsu guda ubansu guda. Na san gidan. So ni ba bare nake ga Abubakar Malami ba. Wani gefe jini na ne. Amma mai magana ta Allah, kyautatawa shi ke sa mace ta kama maciji.
Yanzu wani kira gare ka, dan a cikin bayanan ka duka baka faɗi dan ayyukan da gwamna ya ba, saboda hulɗa da kyautatawa ya sa ka bi shi. Yanzu wani kira gare ka zuwa ga su al'ummar jihar Kebbi da su aza a faifai su ga ya kamata su ɗauka?
To ai bambanci, ai shi in ka ji ana cewa bari maka Hausan can ta gabas Kano, sun ce in ka ji ana awasa awasa babu kaifi, ko an ce a ɗaɗa a ɗaɗa babu kaifi kenan. Kowa ya sani, ya san yadda ƙaura ya karɓi jihar nan, irin yadda halin da jiha take ciki. Shekara 4 ake zaɓen gwamna. Bai yiwuwa Allah na iya ba kowa arziki, amma Allah bai yi ba lokaci guda. Yana iyawa. Gwamnati in a ce yanzu abu 10 ne, in ka zo ka gyara biyu, ka yi ƙoƙari. In wani ya zo iya balle har yadda ma ya ɗauko aikin nan. Akwai aikin secretariat, shekara nawa aka yi abandoning ɗin aikin nan. Ya zo ya ƙarasa shi. Eh, ƙaura ayyuka ne ba su buƙatar talla.
Ani na sha faɗi cewa wai menene za ka zo ka ce wai gwamna ya yi aiki? Ƙarya ce? Me za ka yi magana akan abin da aka yi? Babu dalili. Shi yasa ka ji ban ko taɓo magana aiki ba, don kowa ba makaho ba ne, kowa ya gani.
Wani kira gare ka ga al'ummar jihar Kebbi dangane da tafiyar jam'iyyar APC da kuma gwamnatin Kaura?
So, ni abin da nake so in tabbata ma mutane, duk wanda an mutum, Hausa sun ce mutane a shi. In ka zo gari, kar ka sha wahalar tambayar cewa ya halin wane yake. Ka duba su wa yake tare da su. Ai irin yadda ake bin ƙaura, irin yadda mutane suke bin ƙaura. Eh? Yanzu ƙaura tun yana chairman na NUT, gwamna Atiku Bagudu ke zuwa gidansa, ya ɗauko yaran shi ya kawo su Government House su yi weekend. In babu mutunci da soyayya da mutunta, gwamna zai yi wannan? Ba zai yi ba. Me hulɗa shi da Sanata Muhammadu Adamu Aliero? Mutunci da mutuntawa. Har gobe ƙaura, duk wanda yake hulɗa da ƙaura ya san yana yin ta da mutum. Don ko kai awwa, ƙaura na mutunta ka. Sannan kuma hulɗar da ke tsakaninka da shi daban da yadda yake da wancan. Shi a bambancin ƙaura da mutane da yawa. Saboda haka nan ba sai an tsaya wai cewa bambanci gashi nan ga fili, ga gosulo nan. Ana ƙarya cewa an samar ma mutane aiki. Suwa aka samar ma aiki? So yana da kyau a ce in mutum ya zo ya faɗa, sannan a zo a ce wai an samu mutum 7,000 aiki. Ita ina suke? A kawo mutum 100, kowanne an san ward ɗin shi. Akwai mazaɓa, muna da mazaɓa nawa? 255. Sai ya kamata a ce wane ward kaza yake Zuru, wane ward kaza yake wuri kaza, wane ɗan Zuru local government. Ba a zo a hargitsa abu ba, an sai da offer. Mun san sai da su ake yi. So saboda haka nan ba ma jin tsoron kowa, amma muna mutuntawa, muna jin kunya. Saboda ɗiya muke, muna da mutunci. Babu tun wanda ya sani siyasance, ban cin zarafin kowa. Ra'ayi dai ne, ba a sani da tsallake-tsallake ba. Tunda na fara ANPP ina nan, sai da siyasa ta sauya, muka sauya. Kuma ni an sani tare da kai, ban butulcin siyasa. Alhamdulillahi, duk wanda ya sani ina da rufin asiri na. Ban ce ina da kuɗi ba, amma ina da rufin asiri. Saboda haka nan abin da nake kira ga mutane shine su tsaya su yi ma kansu siyasar ta natsu. Wani babban mutum ne aka gani mai kima cikin tafiyar nan? Duk wanda ya fara siyasa ANPP da Malami ya bar shi, ni ɗaya aka bari. ANPP kenan. Aka zo CPC, su waye muka CPC da su? Sun bari tsohuwar CPC. Ni aka bari da Malami. Duk wanda nan da annan waɗanda Kadimiya ta kawo, kai ka san wanda ake ce ma Malami? Arziki ya kawo ka ci. Duk wanda yake bin Malami yanzu saboda Malami na da kuɗi ne. So mu mun so Malami, Malami bai da abin da yake iya bayarwa. Karo karo ya kawo mu kawo, haka aka gina tafiyan nan. To an zo an samu ganima, an samu arziki, an fita batunmu. Sannan ko Shafi'u da ake magana, Shafi'u ya zo, Malami muna gidan Hali Bala, ya ce yana so a kai matar shi wani wuri. Ni da Shafi'u na ɗauki wannan almeran nan. Shafi'u ya ɗauki motan shi, muka je, uwan ta ce ta fi son ta shiga oto don oto motar Shafi'u. Shafi'u ya bata mota. Duk abin da za ka yi, kai ma mutum adalci. Sannan laluran Shafi'u, Shafi'u business ne tsakani ne da uwani, tare suke lalurarsu ta biɗa arzikinsu. Ba Malami ya taimake shi ba. Me yasa bai taimake ni ba ni to? Sai Shafi'u. Yau sai ya san Shafi'u. Abinda ne mishi Shafi'u ya yi mishi.
Da me za ka rufe?
Abinda zan rufe a nan shine cewa mutane su ya kamata Atiku Abubakar shi da Ajigo, Peter Obi, Nasiru El-Rufa'i, siyasar ƙasa. Me suka yi ma Arewa? Me suka yi ma Najeriya? Gwamnatinmu ta babanmu Buhari, don ubanmu ne. Wallahi ko muna so ko ba ma so, Buhari babanmu ne. Amma me Buhari ya yi ma Arewa? Me ya yi ma Najeriya shekara 8? Ai rashin adalci ne. Najeriya nan ba ta Hausa ba ce kawai, ba Arewa ba da Najeriya ba. Buhari ya shekara 8. Ko da muka sake zaɓen Buhari 2019, Mi a dalilinmu na zaɓi Buhari? Kyautar zaton cewa zai gyara. Aka zo aka ƙare bai gyara ba. Su waɗannan da suke bugun gaban cewa suna da kuɗi. Ashe ba abun kunya ba ne? Ka yi aikin gwamnati, ka samu ka ɗibi kuɗin al'umma, ka zo ka gina kanka, sannan wai ka dinga bugun gaban kana da kuɗi. Ai ba arziki gare ka ba, mayaudari kake. Mai arziki shine wanda ya je ya biɗi ya yi kasuwanci ya samu kuɗi, shi a mai arziki. Amma mayaudari, mayaudara ne, kun je kun tara kuɗi kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. Shi sa muke jin daɗin cewa kun shigo hanyar da mutane za su amfana da ku. Da shi nake rufewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lauyan gana ta tsuke.
Tauraron Gwandu ya ce na yi waƙa, yaban buhun kuɗi mai nauyi.
Gyaran zama na baya ga wani.
Ya ce na je ku an kare ga su lauya, mai san so mai da.